ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wannan shine darasi na 38, yau 10 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar hijira ta 45 bayan 400 da 1000, wacce ta yi da 25 ga watan 9, watan Septemba, shekarar 2023. Yau da ikon Allah za mu tashi hadisi na 40, idan da lokaci mu ɗauki na 41 da kuma 42, wanda shi zai sa mu karkare wannan bayani insha Allah. قال الإمام النووي رحمة الله عليه: الحديث الأربعون. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي وقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. إمام النووي رحمة الله عليه cewa الحديث الأربعون، حديثنا 40، عن ابن عمر، daga Abdullahi dan Umar Abu Abdurrahman radiyallahu anhuma, Allah ya kare da a gare su da baban da dan, kala yace: akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙi kafaɗata, wa qala yace: kun fi dunya, ka kasance a cikin duniya, ka annaka gharib, kaman kai bako ne, aw abiru sabil, ko kuma matafiyi dan tafarki. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Umar ya kasance ya kulu, yana cewa: idza amsaita, idan ka kai yammaci, fala tantazir as-sabah, kar ka jira wayewar gari. Wa idza asbahta, idan ka waye gari, fala tantazir al-masa, kar ka jira yammaci. Wa khudh min sihhatika limaradik, kai amfani da damar da ka samu a cikin lafiyarka dan ka ganimanci rashin lafiyarka. Wa min hayatika limautika, kai amfani da rayuwarka da ka samu dan ka ganimanci lokacin mutuwarka. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ne rawaito shi a cikin sahihinsa, a cikin mujalladin 8, shafi na 89, hadisi mai lamba 6116. Sharhin wannan hadisi, malam yace: an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, shine Abu Abdurrahman, wanda mai bayani a kansa a wancan lokuta suka shige, radiyallahu anhu ma, Allah ya kara da a gare su da shi da babansa Umar bin Khattab. Qala yace: akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibi. Akhadha bi ma'ana amsaka. An sallam ya riki mankibi, suka je shine inda wato kafada take haɗuwa da adud. Wannan shine adud, wato daidai da ɓangaren kafada da kuma yadda kwanjin hannu kenan, al'adud yake haɗuwa da wajen kafada. Wato wannan gurin shine kamar kafadan mutum kenan, wannan kuma shine allon kafada. To wannan gurin shine mankibi, almankib. Guri ne wanda dan adam idan kana so ka ƙarfafa shi sai ka taba masa wajen, ka faranta masa rai, ka nuna abin nan da yake daidai ne, sai ka dafa shi. Sallam ya riƙe wajen dan ya ja hankalinsa. Wa qala yace: kun fi dunya ka annaka gharib, ka kasance a cikin wannan duniya ka annaka gharib, kamar kai bako ne. Gharib anan shine mutumin da yake bai san kowa ba, ya zo garin da ba nasa ba, ba shi da gida, ba shi da gona, ba shi da dukiya, ba shi da ahali. Ya zo ne ya dan kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 1 ya wuce wasu, ko kuma ya zo ya zauna kafin ya saba da jama'a. Bi ma'ana duniyar nan ba wajen zama bace. Wannan hadisi yana jawo hankalinmu game da mai az-zuhud, gujewa duniya. Kada mutum ya miƙe kafarsa a duniya ko ya kashin gida Wajen tattaro abin da yake cikinta. Kada mutum ya sanya duniyar nan ita ce hankorinsa ko da yaushe, ya tara, ya gina, ya saka, ya hau, kullum shine tunaninsa. To lallai faɗinsa kun fi duniya ka annaka gharib, shi bako me yake yi? In ya zauna wata ran zai tafi. Dole alamar duniyar nan in muka zauna za a zo ran da ba ma nan za mu tashi. Au abiru sabil, ko kuma ɗan tafarki, mutumin da ya zo wucewa daga Katsina zai tafi Kaduna sai biyo ta Kano, ko mutum zai tafi Kaduna da Kano, duk garin da ya wuce a hanya tun da Kura har zuwa Zaria, duk shi bako ne, matafi ne, zai tsaya a garin ya sallah ko ya ci abinci, to haka zai wuce. Wannan ya dace da hadisin a sallah muke bayani, mali walid duniya, me matsayin duniya a wajena, akan me zan damu kaina da duniya? Mali walid duniya, ya ce ma ana, ya ce ni ba kowa ba ne illa karakibin, kan mahayi ne, istadalla tahta shajaratin thumma raha fatarakaha. Daidai nake da mutumin da yana tafiya samu inuwa a gindin bishiya ya zauna ya huta sannan ci gaba. To haka duniya take wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A sallam sai ke bawa Abdullahi dan Umar wannan nasiha: kun fi dunya ka annaka gharib aw abiru sabil. Abiru sabil shi ma bai da kowa, ba dole ba ne a san shi, bai da haja, bai da gida, bai da kowa, alamar zai wuce. To saboda tasirin wannan hadisi ga Abdullahi dan Umar, sai kasance ya fahimci wani abu daga cikin wannan hadisi har ya hada wannan jumloli nasa masu amfani wanda yake faɗi. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu ma yaqul, ya kasance na cewa idza amsaita, idan ka kai yammaci, fala tantazir sabah, kar ka jira har sai garin Allah waye. Wato duk abin da zaka yi shi a yanzu, ka yi shi a yanzu. Zaka yi istighfari, zaka yi salatin annabi, zaka yi sadaka, zaka yi aikin alkhairi yanzu, kar ka ce sai gobe. Saufa taswifat ba taka bace, zan yi zan yi ba naka ba ne. Sannan amsaita yana nuna mana cewa lallai mutumin nan ka tsaururci damar da ka samu, chance ɗin da ka samu, opportunity ɗin da ka samu, ka yi amfani da shi wajen aikin alkhairi har da duniyarka. Fala tantadhiru sabah, kar ka jira sai gobe garin Allah ya waye. Wa idza asbahta, idan garin Allah ya waye, fala tantadhir masa, kar ka jira har sai kuma yammaci ya zo. Wa khudh min sihhatika limaradika, lallai mutum ya amfani da lafiyarsa dan wannan ya tsorce shi a lokacin da ba shi da lafiya. Lokacin da kake da gajin lafiya, jikinka baya ciwo, ko kake dan saurayi, za ka yi tsalle sama ka faɗo ka duro, to lallai ka yi aikin alkhairi. Tun kan ulcer ta kama ka, ka dinga azumin Litinin da Alhamis. Yanzu malam yake gaya cewa ya azumi zai je sha ruwa. To haga idan mutum ya kasance baya irin wannan azumi sai da ulcer ta kama shi, an tafi babu shi, ba shi ba azumi. Kai kiyamar laili tun kafin mutum ya kasa tsayuwa ko kamar rashin lafiya. Kai sadaka tun kafin kuɗin ya ƙare. Ka dinga aikin ibada tun kafin mutum ya rasa abin da zai yi. To da rashin lafiyar, wani a kwance yake ba baki, wani ba kunne, wani ba ido, wani ba kafa, wani gashi kawai rai ne a hannun Allah. To tun kafin irin wannan mutum amfani da sihharsa, al'afiya. Allah ka ba mu afiya, shine lafiya. Wa min hayatika li mautik, sannan kai amfani da rayuwar da ka samu tun daga haihuwarka har ka mallaki hankalinka har zuwa balaga, har zuwa lokacin da mutum ya zo wato shekara 40, shine ya zo nuzujuhu, wato cikarsa da hankalinsa, cikar khilkarsa, halittarsa ta cika. To kuma sai fara tankarowa, ya fara kifowa, kamar yadda zangar ne bishiyar dabino take da ga ta nan a buɗe tana shan iska koriya shar, ana nan ana nan sai ta bushe, sai ta kyamushi. To haka ɗan adam yake koma. To mutum ya amfani da hayatihi, rayuwarsa, limautihi, tun ka mutuwarsa ta zo ya fara da na sani. Qala rabbi irji'un, ya ce ya Allah mai da ni, a mai da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ta yana aiki na ƙwarai, na gyara abin da ban yi ba.
To tun kafin mutum ya yi la ta sa'ata mandam, ya yi nadama, ya fargajaji, to mutum ya yi amfani da rayuwarsa ya aiki na ƙwarai. Allah ya mu da irin wannan nadama. Tazawwad billadhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Lallai kai tazawwud, ka samu guzuri, guzurin abin da yake dole fa sai ka same shi. Da ya kasance zaka tafiya zuwa Kaduna, zuwa Abuja, kana buƙatar guzuri. To tafiyar mutuwa tana da babban guzuri. Fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guzurin da zaka yi amfani da shi ne tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To tazawwad billadhi la budda minhu, wato kai guzuri da abin da ke dole fa sai ka guzuri da shi tafiyar. Fa innal mauta miqatul ibadi, kaga hakika mutuwa ita ce miqat, wato iyakaci ne da Allah ya boundary da Allah ya kowa ya zo wajen to al'amarinsa ya kare. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi? Tun zaka zo duniya ka zo rakiya. To haka Allah ya yi, amma dai akwai wasu mutanen Allah ya buɗe musu ƙofar dama ba sa so. Shi wani so yake a rayuwarsa ya zama tail tail jela, an san jela ai. Jela a baya take ko a gaba? A baya take. A kaɗa ta, a kaɗa ta. Wata jela tana da amfani, wata jelar ba ta da amfani. Akwai jelar take karkaɗe kudaje. To kar ka zama jela, kar ka zama cikon aji. Irin a ajin nan kujeru, kujeru tana da amfani aji ko in babu su sai da a zauna a ƙasa. To kada mutum ya zo duniya ya zama me gyara ne shi, sai dai shine zai ciku da shi za a cika abu ya kyau. To amma idan kasance gyara ne shi, dole ne sai an baka gyara in ka sai abu? Babu dole. Ka ba da kuɗi ₦10 a baka abu guda 10, to wannan ya ishe ka. Idan mutum ya ƙara maka ɗaya, ruwansa, in bai baka ba ma ruwansa, kai dai kuɗinka kake so da kuma abin da ka saya. To kada mutum ya zama ciko a duniya. Kada ya kasance a tarda an takuna rafiqa qaumin, kana so ka zama kai ne abokin tafiyar wasu mutane, lahum zadun, suna da guzuri, kai baka da zadi, baka da guzuri. To guzurin da zaka nema a duniya a ina ake samun sa? Lokacin da kake da garjin lafiyarka, kana numfasawa, kana jin daɗi, to a nan zaka dinga aikawa da missile, rockets na aikin lada zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi wanda malamai sun magana akan wannan hadisi. Wannan hadisi ya tattabo, hadisi ne mai falala, min ashrafil ahadith, hadisai masu sharafi, wanda ya tabo yadda mutum zai iya ta'amuli da duniyar kanta, za ka iya hulɗa da duniyar. Daga cikin fa'idar wannan hadisi za mu ga uslubin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen da'awa, wajen nasihanceceniya. Min afdalil muthul, wato misali mafi kyawu sallam yake amfani da shi wajen jawo hankali, ya taɓa kafaɗar sahabinsa don ya tattaro hankalinsa zuwa gare shi. Sannan an sallam ya amfani da lafazi mai garɗi, mai daɗi, a dunkule, mai ma'ana da yawa. Kun fi duniya ka annaka gharib aw abiru sabil. Wannan lafazi ne, jumla ce, inda ne za a ce na yi ko wani shugaban Laraba a ce yayi, ba zai iya kawo irin wannan fasaha ba ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun fi duniya ka annaka gharib aw abiru sabil. Ya tattaro komai ga baki ɗaya, tun daga mutum lokacin da ya mallaki hankalinsa a duniya, ya gane Allah ya halicce shi don ya bauta masa, to haffa ya rayu har ya tafi har ya mutu, to lallai mutum ya kula da rayuwar nan ta duniya, cewa duk zaƙinta za ka zo ka batta, duk abin da ka tara za ka zo ka batta. Fa'ida ta gaba, fadilat Ibn Umar, falalar Abdullahi dan Umar da ya kasance yana fahimtar irin wannan hadisan ma'aikin sallam har ya fahimce shi, sannan ya fito da maganganunsa wanda suke da fa'ida. Kai ka ce ya ɗauka daga cikin wannan hadisi, kun fi duniya ka annaka gharib aw abir sabil. Sannan wannan hadisi ya nuna mana cewa wato da lafiya ake samun aljanna, da ƙarfi ake samun aljanna, da ƙarfi a jikinka za ka samu aljanna. Lokacin da baka da ƙarfi ba ka samu aljanna ba. Fa'ida ta biyar, wannan hadisi ya nuna mana cewa abin da za ka yi shi yanzu kar ka ce sai gobe, ba hikima ba ce. Abin da ka samu a yanzu lallai ka yi shi a yanzu, ko da abinci ne. Irin sarkin marowatan nan, an kawo masa bai ci ba, sai ce sai an jima. Idan an jima sai ya baki, kaga ya jawo baki sun ci tare da shi. To amma inda ya cinye shi kadai fa, da ba wanda zai shiga cikin hakkinsa. Sannan an nuna mana cewa lallai rayuwa, imma da lafiyarka Kuma baka da lafiya. Yace khudh min sihhatika limaradik, yau kana da lafiya, gobe baka da lafiya. Haka rayuwa take. To lokacin da ka samu lafiyar nan, ka yi amfani da damarka don biyan bukatarka. Sannan an nuna mana rayuwar nan biyu ce, kana da rayuwa sannan akwai mutuwa. Ita ma abin da za ka samu bayan mutuwan nan da rayuwa ake samunta. Wannan shine a taƙaice game da fa'ida wannan hadisi. Wannan makaranta za mu ga wannan hadisi shine al-hadithul arba'un. Imam an-Nawawi ya kira shi al-hadithul arba'un. Wasu malamai sun kafa hujja duk mutumin da wato ya kula da hadisi guda 40, akwai fallar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ware masa na shiga aljanna. Duk da cewa hadisin akwai magana a kansa, Imam Ibn Rajab ya magana a kansa a cikin littafinsa Ulumul Hikam na Imam Ibn Rajab, ya tabbatar da wasu masail wanda suke akan hadisin akwai illa a kansa, duk da cewa ya hassana shi a bisa wani ƙauli. To babu laifi da ya ƙara mana hadisi guda biyu bacin 40, babu laifi. Laraba suna wannan. Za ga masu alfiya wanda suke da baitoci na alfiya, za ga wani baitin ya kusan 1000 bai kai dubu, wani ya kai 1000 ya haura. To shi kansa Ibn Rajab da ya tashi sai ƙara takwas akan wannan, sai zama guda 50. To dan wani ma ya zo ya ƙara guda 10 suka zama 60, ba su laifi ba, babu laifi. To haka babu aibi idan da ya ce 40 ya ƙara guda biyu idan ya zama fa'ida, ko kuma idan ya rage ba za a ce me yasa ya yi haka ba. Hadisi na 41, mana ce qal الحديث 41 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن. Yace حديث حسن صحيح، رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. Mala ya ce الحديث 41، hadisi na 41, عن أبي محمد, daga baban Muhammad Abdullahi bin Amr bin As, Abdullahi dan Amr bin As, Allah ya kara yadda a gare su da baban da dan. Kala ya ce qala Rasulullah sallam, makin Allah sada amincin Allah suka tabbata a gare shi, ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai imani ba, hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bih, har sai san zuciyarsa ya zama yana bibiyar abin da na zo da shi. Malam ya ce hadisun hasan, wannan hadisi ne kyakkyawa, sahihun kuma ingantacce. Rawainahu fi kitabil hujja, marawaito shi a cikin littafi na hujja, bi isnadin sahih, da isnadi wanda yake ingantacce. Malam yake cewa wannan hadisi hasanun sahih. To akwai maganar malamai akai shin ya inganta ko bai inganta ba. Malam ya ce rawainahu fi kitabil hujja, sunan littafin Mukhtasar al Hujja ala Tarik al Muhajja, mujallal na shafi na 31, hadisi mai lamba 25. Sannan ya zo a cikin littafi shi ma al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, mujallal na shafi na 103, hadisi mai lamba 269. Ya zo a cikin Kitabus Sunna li Ibn Abi Asim, mujallal na shafi na 12, hadisi mai lamba 15. Ya zo a cikin littafin Madkhal na Imam al-Baihaqi, shafi na 188, shafi na 209. Imam al-Albani ke cewa wannan hadisi bai inganta ba, amma rijaluhu thiqat, saboda a cikin hadisin akwai Nu'aym bin Hammad ibn Muawiya, wannan bawan Allah al-Khuzai, malamai sun da'afa shi, malamai sun da'afa shi. To amma abin da Hafiz bin Hajar yake cewa, ya ce saduqun ne, saduqun yukhti'u kathiran, wato saduqun yukhti'u kathiran, saduq ne a addinin sa amma yana kuskure da yawa. Saboda wannan idan aka duba za a ga hadisin yana da illa ƙwarai da gaske a bisa wannan. Sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda tayu hadisin zama yana da martaba ta husun, kamar da wasu malamai suke faɗa. Alal misali, Ibn Batta ya rato shi a cikin littafinsa Al-Ibana, mujallal na shafi na 387, da wannan isnadin da aka ambata mara kyau. Sannan ya zo a cikin Jami'ul Ulum al-Hikam na Ibn Rajab, mujallal na 2, shafi na 393, sai ya faɗi wata magana mai ƙarfi.
Yake faɗa ya ce tashihu hadha alhadith ba'idun jiddan, inganta wannan hadisi zai wahala ƙwarai da gaske, wato bai da masahihi ba, sai dai zama hasan, wato li zatihi ko li ghairihi, idan ya samu hanyoyi da dama da su ƙarfafa shi. To amma fiye malamai suna za a fashi, kamar Albani ya za a fashi, to babu inda zai ji. Sannan ya zo a cikin littafin wato Alhassan ibn Sufyan, wanda shi ma al-arba'in ya kawo shi da wannan ruwaya, mujallad shafi na 50, hadisi mai lamba 8. Wannan shine game takhriji wannan hadisi. Malamai da dama ba sa inganta shi, amma ma'anarsa ta inganta. Idan mu koma game da tarjama wannan rawi, wane ne ya rawaito wannan hadisi? Shine Abu Muhammad, baban Muhammad, wannan alkunyarsa kenan. Ya sunansa? Abdullah bin Amr bin As, Abdullahi dan Amr, shi kuma ibn al-As, daga cikin kabilar As-Sulami al-Qurashi, ba Quraishi ne. Babansa daga cikin min duhatul Arab, du'atul Arab, wato su ne masu dahiya. Mai dahiya? Very smart people, mutum very clever, very smart, haziƙan mutane wanda ba a iya kar da su. In kai lissafi biyu, shi ya yi 20, ya yi 100. In ka haɗo biyu, shi ya haɗo 10. To za mu ga lokacin da samaki salam suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha, shi aka tura babansa Amr al-As, wanda ya iya magana, ya da hangen nesa. Za mu ga lokacin da aka yi at-tahkim tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, shi Muawiya ya sa ya zama masa shine wato representative wanda zai hukunci, so da mutum ne mai hangen nesa da wayo da iya magana. To ɗansa shine Abdullah Abu Muhammad. Wannan ɗan nasa daga cikin Abadila. Al-Abadila su ne wanda sunayensu Abdullah, daga cikin fuqaha sahaba, faqihan sahabbai, wanda an san su da fiqihu da kuma ilimin hadisi. Kusan yana daga cikin wa'anda suka fi kowa rawaito hadisi in banda Abu Huraira. Abu Huraira radiyallahu anhu shi ma da kansa yake cewa, ya ce ba wanda ya fi rawaito hadisi sai dai in Muhammad wa Abu Muhammad Abdullah bin Abdul As, fa innahu kana yaktubu, ana la aktub. Ya kasance yana rubutu, ni ba na rubuta. Abu Huraira da kai ke riƙewa, shi kuma yana rubutawa. To tabbas wanda yake rubutawa zai iya riƙewa da yawa fiye da wanda yake haddacewa. Sannan wannan bawan Allah, daga cikin mizarsa, tsakaninsa da babansa shekara 11. Ya aka yi ta ƙaƙa aka yi, babu ruwana, amma dai an ce tsakanin baban da ɗan shekara 11 ce. To Allah mai iko ne ya yi yadda ya ga dama. Shi baban tayu ya balaga da wuri, ya balaga yana shekara 9, da yake 10 aka masa aure, ya shekara 1 da aure ya haihu. Allah mai iko ne a bisa haka. Shi sa ake cewa mutum ya aure da wuri, ka hayyafa, ka aure da ka hayyafa, wato ka samu jin daɗin 'ya'yanka tun da lafiyarka, ba sai ka tsufa tukub ba, ka kai 50 ɗan shekararsa 10. To haka shikenan, ka zo ya wasa ba ka karɓa wasa, ko kana 60 yana shekara 10, ba amfani. Amma idan mutum ya aure da wuri, zai ga alkhairi da albarka game da 'ya'yansa. Allah ƙara mana albarka. Babansa Amr bin As ya taɓa zama gwamna a garin Misra, kusan shi ya buɗe ta. To ɗan nasa shi ma a garin Misra, Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 65 a garin Misra. Idan muka dawo game da sharhi game da wannan hadisi, malam ke cewa radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su da baban da ɗan, Allah mu ka yadda da mu. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai da amincin Allah su tabbata a gaishe ce, la yu'minu ahadukum. La nafiya ce, wato an kore al-iman al-kamil, cikan imani, wato mutum ba shi da imani cikakke, bi ma'ana laysa lahu iman, ba shi da imani. La yu'min, al-iman huwa at-tasdiq, gazgatawa, ya hada da gazgatawa da baki, da kudurcewa da zuciya, da kuma gabbai su saddaka. Mai saddaka? Sai da cewa abin nan da aka faɗa a zuciya, aka yadda aka faɗa da baki, daidai ne. Wannan shine imani. Imani ba kawai a zuciya yake ba ko a harshe, a shine ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal, abin da ya tabbata a cikin zuciya sannan kuma aiki ya tabbatar da shi, wannan shine imani. To la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba shi da imani cikakke, ta da imani rigagge. Idan muka ɗauka muka ce imani 100% ne, to mutumin na an ce la yu'minu ahadukum, ya da imani kaɗan amma bai kai yadda ake so ba, ta yi 10 gare shi, Ta yi 25, ta yi 30, ta yi 50, rabi da rabi, amma ba kamilul iman ba. Yaushe ya samu kamilul iman, 100% da imani? Hatta ya kuna hawa. Alhawa, asalin hawa almail, karkata zuwa ga abin da ba shi da kyau. Wala tattabi'ul hawa, kar ka bi son zuciya. To amma a nan abin da ake nufi shi alqasd, nufi. Kada ya kasance nufinka ba Allah ba ne da manzansa. Hatta ya kuna hawahu tab'an lima ji'tu bi, har sai son zuciyarka da abin da kake so da manufarka sun zama tabi'a, mai bi ce ma ji'tu bihi, abin da na zo da shi. Lima ma malamai suka ce ma tadullu ala al-umum, ta hada ma duk abin da sallallahu alaihi shi, ai ash-shari'a kullu, dukkan shari'a. Wato mutum ba zai imani ba sai ya kasance san zuciyata tana bin abin da sallallahu alaihi shi a cikin shari'arsa. Kaga wannan kusa ce babba ga mumini, ba a so ya samu san rai da san zuciya. Kada mutum ya hakkama, ya hukunta zuciyarsa ita ce alkali akan tsarin shari'a. Abinda Allah yake so mu shine farko shari'a gaba, sannan ra'ayina. Kada ce ra'ayina farko sannan shari'a. A kitabu da sunna, alqur'ani, shari'a musulunci farko, su ne direbobi, su ne suke cewa a tsaya, su ne suke cewa a tafi, su ne suke cewa a huta, su ne suke cewa a yi bacci. Ba ra'ayina ba. Ni ra'ayina mai biyayya ne, mai bi ne, follower ne, dan aji ne shi. Amma malaman wanda suke makin ɗin jarabawa suke sa an ci ko ba a ci ba, menene? Kitabu da sunna. To wannan hadisi in ka duba za ga ya tattaro mana wani abu makasudi wanda in babu shi ba musulunci. Menene? Mutaba'atun nabi sallallahu alaihi wasallam, bayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Nan wannan ayar ta goge mai irin wannan imanin. Fala wa rabbika, Allah ya rantse da Ubangiji kai annabi sallallahu, la yu'minuna, wallahi ba su da imani. An goge mai al-iman al-kamil, imani cikakke. Hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum, har sai sun mai da kai kai ne mai hukunci akan abin da ke afkuwa tsakaninsu. Ba ce abin da ke afkuwa a masallaci ba. Shi yasa wayanda suke cewa musulunci kawai a masallaci yake sun yi kuskure. Wannan aya amsa ce gare su. Alamar musulunci shine complete way of life, hanyar rayuwa in totality ga baki ɗaya. Kana kasuwa, kana gidanka, kana hulɗa da abokinka, baka da abokai, kana dokar daji, kana cikin sahara, kana cikin ruwa, kana masallaci, kana ko ina ne, lallai mutum ya ɗabbaka musulunci. Wal inna salati wa nusuki wa mahayaya, mahayaya rayuwata, lillahi rabbil alamin, mutuwata lillahi rabbil alamin, abin da ka samu lillahi rabbil alamin, abin da zaka bayar lillahi rabbil alamin, tafiyarka lillahi rabbil alamin, maganganunka lillahi rabbil alamin. Yasa ake so mutum ya zama wato kayyisul fatin, mai hangen nesa, mai tunani ko da yaushe, mai tana cewa fa rayuwar tasa ba musulunci ce, abokaina na musulunci ne, matata ta musulunci ce, ‘ya'yana ta musulunci ne, abokan sana'ata na musulunci ne. Duk da cewa wanda baya musulunci zan iya hulɗa shi wajen kasuwanci, na saya ko ya saya, ba matsala, amma ne masa mu'amala ta musulunci, a ga fuskata ta musulunci, mu'amala ta ta musulunci, tafiya ta ta musulunci, daidai imaninka. Ba a ce na zo na ɗauki siffar wani ba. Alal misali, lokacin da wasu za ga malami yana karatu, ya ce ya baka karatu irin wani, to kai wani ne ka fara ɗan karatun limancinka, sai a ce ya baka karatu irin na Sudais ko Huzaifi, to kai Sudais ne, kai Huzaifi ne. Wani ya fara limanci, ba mu ji karatunsa, a bai iya ba, bayan irin na Sudais. Haka wannan kuskure ne, ka haɗa shi da limamin Maka ko ka haɗa shi da Husadi. Shi ya sunansa Muhammad ko Isa ko Ibrahim. To a bar Muhammad ko Isa ko ya zama Muhammad ko Isa ko Ibrahim. Shi yasa wa'anda suke criticizing na abubuwa suke faɗuwa nan da nan babu nauyi, saboda suna kuskure wajen irin wannan. Sannan za mu ga Allah tabaraka ta'ala ya sake gargaɗi mai zafi ga waɗanda suke saba hukuncin Allah da manzansa. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Falyahdhar alladhina Lalle wa'anda yukhalifuna an amrihi, su hankali, su hattara, su hankali, ahir ga wa'anda suke saba wato al'amarin umarnin maki sallam sallam bai zo mai shi saƙon Ubangiji. Yasa Allah ya ba mu doka, duk abin da sallam ya zo mai shi, ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ba mu umarni, lallai ati'u Allah wa ati'u rasul. Yace wa in tuti'uhu tahtadu, in ko ba annabi sallam kun shari'a. To wannan hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bi, kai kace tana gazgata wannan aya ko wannan ayoyi. Kisa malamai suka ce matanin wannan hadisi ya inganta, amma isnadin ne bai inganta ba. To ya halatta kai amfani da hadisin a ma'anarsa, amma ba ta hanyar isnadi ba. A gurguje, idan muka ɗauki fa'idar wannan hadisi, wannan hadisi ya nuna mana darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ne tudun mun tsira. In ka riƙe shi ka tsira, in ka bi umarninsa ka tsira, kana son shiga aljanna ka tsira, kana so ka zama ɗan gatan Allah ka bi annabi, kana so Allah ya soka ka bi annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kana so ka zama wali ka bi annabi, kana so kai maganin fitinar duniya da masibin duniya ka bi annabi. Kai ko bashi ake binka, wallahi ka gwada wata sunna ka gani, sai ga Allah buɗe maka wata hanya. Asuwaki, wata nafila, wata qiyamul laili, wannan azumi ana binka bashi ka kasa biya, kai ka gani sai Allah buɗe maka ta ƙofa. Saboda me? Malamai suka ce kai salatin annabi. Ga cin falalar salatin annabi, malamai sun kawo, wani sun kawo guda 50, wani sun kawo guda 100 falalar salatin annabi. Daidai irin sanin ka, daidai da aka bayar. Daga ciki maganin talauci, yawan salatin annabi. In duk kana yawan salatin annabi ba ka yi talauci ba. Ba cewa kai zaka zama dangwata ba. Ka san wanda an ce masa maganin talauci sai kalli babban can sama. Abin da ake nufi maganin talauci, ba za ka rasa abin da za ka ɗan rufa kanka asiri ba, shine maganin talauci. Waye talaka? Ba shi da abin da zai rufa kansa asiri, shine talaka. Allah ya mu da talauci. Allah ya mu da mugun ciwo, shine talauci. Za ka je asibiti ba kuɗin magani, za ka je kasuwa ba kuɗin abinci, rigar ta yake ba kuɗin ɗinki, ba kuɗin sabo ba, kuɗin ɗinki ma a ɗinki babu. Haka wani talauci. To wallahi salatin annabi gani. Kai in ka manta wata tilawa, wata aya ta gudu, in salatin annabi. Wata matsala ta ilimi ta gudu, musamman ɗaliban da suke su gina kansu akan matsala ta haddace masail na ilimi, saɓanin malamai da hujjojinsu, mutum ya darraba kansa. Matsala kaza an samu saɓanin malamai, mazhabobi guda huɗu sun ka zuwa gida uku, ga hujjojinsu, ga abubuwansu. To kai salatin annabi sai ka tuno tastahdir irin wannan masail. Mutum ya ɗora kansa irin wannan, insha Allah zai samu daraja. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, an nuna mana cewa lallai alhawa, san zuciya, gida biyu ne. Akwai mahmud da mazmum. Akwai hawa wacce ake so, mahmud kenan. Mece ce hawa mahmud? San zuciya mai kyau shine wacce ta bi tsarin Allah da manzansa. Akwai mazmum mara kyau, ita ce wacce ta zama ita ce a sama, ta danne tsarin Allah da manzansa. Fa'ida ta gaba, wannan hadisi ya nuna cewa lalle mutum kada ya hakkama, ya hukunta hankalinsa akan abubuwa, sai dai ya hakkama shari'a, kitabu da sunna su ne suke gadin ɗinsa. Yasa yadda za mu ga yadda philosophers suke ɗaukan ra'ayin hankali shine komai, wannan kuskure ne, kuskure ne. Mu a musulunci abin da yake gabanka wanda zai gadin ɗinka shine Qur'ani da sunnan ma'aikin sallam. Sannan ba a ce ka bibiyi Qur'ani da sunna ba a bisa wayo, sai ka amfani da hankalinka ka ji aya, wannan ayar sai ka sa hankalinka ta yi ko ba ta yi ba. A'a, ba ce kai haka ba. An ce hadisi ya inganta ga ma'aikin sallam, shi ya faɗe shi, sai ka ce a hankali na zan sa hadisin ya dace ko bai dace ba. In ya dace da hankali na na karɓa, in bai dace da hankali na ba zan karɓa ba. Wannan hadari ne, hadari ne. Sai ga mutum ya fita daga cikin imani. Yasa Allah ya yabo waɗanda suke imani da gaibi, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Su wane ne? Su ne masu hidaya. Zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Masu taqawa su waye? Alladhina yu'minuna bil ghaib. A baka labarin aljanna, labarin aljanna ya shallake hankali na. Aljanna akwai bishiya ɗaya, a inuwa ta zaka tafiyar shekara 500. Kaga shallake hankali, ya shallake hankali. A aljanna akwai gidan da kana waje kana hango ciki, kana ciki kana hango waje. Ka san mu ne daga nan in za ka kalli waje sai ka buɗe labule, sai ka buɗe taga za ka hango.
Za ka hange waje. Sannan kuma a can ba wanda zai hango maka gidanka kai da matarka guda 72. Masha Allah, Allah ka ba mu. Saboda haka idan mutum ya amfani da hankalinsa zai ruguza komai na addini. An Isra'i da Miraji da ma'aikin sallam daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa saman bakwai, kai ka ce a cikin kifta da bismillah ake. A wata ruwayar matashin da ya kwanta, dumin matashin inda ya kwanta yana nan. Haka wannan ya shallake hankalin ɗan adam. Lokacin sallam ya waye gari ke ga mutanen Makka an Isra'i da Miraji da shi jiya, su suka samu sana Abubakar, kaji wai gaulan naka, wawawan naka, mutumin naka ya ce ya je Baitul Maqdis. Yace ni da ke ba labarin saman bakwai na yadda da shi, dan ka ya ban labarin tafiyar wata 3, abu ne mai sauƙi. Ba su yadda ba, suka sanya shi a gaba ya musu bayani, za su tambaye shi. Allah ya ɗauko, ya sa malaka ya ɗauko masa Baitul Maqdis din gaba ki ɗaya, aka aje masa a gabansa. Wannan shine farkon TV da satellite da aka fara. Duk inda aka tambaya yana gani a gabansa sai ba da amsa. Wasu malamai suka ce salatin annabi yana sawa in ka zo jarabawa ka dinga ganin amsa a gabanka. Irin wannan bayanin wallahi in kana salatin annabi da gaske ba na wasa ba. Ka san akwai salatin annabi na muna yi kawai yi ake, wallahi kai na gaske za ga Allah buɗe maka irin wannan. Allah ka buɗe mana. Daga cikin fa'ida har ila yau na wannan hadisi cewa lallai mutum ya hankali da musifin duniya da jin daɗin duniya da kuma abin da suke tafiyar da suke siye zuciyar mutum. Kar ka yadda a siye zuciyarka da kuɗi, kar ka yadda a siye zuciyarka da mulki, kar ka yadda a siye zuciyarka da wani abin da za a baka tafe, how never how much it is, duk irin girmansa, duk irin darajarsa na duniya ne za ka tafi ka bashi. Amma ka kula da me mutaba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kisa daga cikin sharaɗi na karɓar ibada bibiyar sunan ma'aiki sallam. Sharaɗin ibada, duk ibada da kake Allah bai karɓa ba sai ka samu sharaɗai guda biyu. Na farko al-ikhlas, kai shi dan Allah ba dan ka burge ba. Sannan ya kasance ibadan nan irin taka kai, kamar aka ce mutum zo kai sallah, kawai kabbara Allahu akbar, sai ta bi sujuda, sai dago ya ruku'u, sai miƙe tsaye ya ce assalamu alaikum. Sallar ta yi? Sallah ba ta yi ba. Wacce amsa za a bashi? Misa sallar ba ta yi ba, bai irin ta ma'aiki ba. Aka ce watan azumi ana 29 ko 30, shi sai 20, ya ce ya isa haka. Sai mu ce ba kai azumi ba, ya ce saboda me? Ba kai irin na ma'aiki ba. To ashe duk ibadar da za ka yi ba ta ma'aiki ba ce, to mutum ya faɗa inda ba su. Wannan shine a taƙaice game da wannan hadisi wanda yake shine na 41. Za mu shiga na ƙarshe insha Allah da lokaci ko. Mala ya ce al-hadithu ath-thani wal arba'un an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني إلا غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. إمام النووي يقول الحديث الثاني والأربعون، حديثنا 42، عن أنس بن مالك، أن أنس بن مالك رضي الله عنه ألا قال الداء غريش قال يجي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي مزان الله سادة أمشي الله سبحانه تبتا غريشي yana cewa qala Allah ta'ala, Allah ya ce ya ibn adam, ya kai dan adam, innaka ma da'awtani wa rajautani, haƙiƙa kai duk lokacin da kada ka roƙe ni sannan kai min kyakkyawar fata, illa ghafartu laka, face sai na gafarta maka, ala ma kana minka, ga dukkan abin da ke tare da kai na zunubai, wala ubali, ko ba zan damu ba. Ya ibn adam, ya kai dan adam, law balagar dhunubuka anana sama, da zunubanka za su kai can hantar sama, thumma astaghfartani, sannan ka nemi gafara ta, ghafartu laka, zan gafarta maka. Ya ibn adam, ya kai dan adam, innaka law ataitani Da a ce zaka zo min ranar gobe kiyama, bi qurabil ardi khataya, da kwatankwacin girman duniya gabaki ɗaya. Al-ard, malamai suka ce duniya gabaki ɗaya, inda za a kawo duniya haka take, to duk irin wannan girman na zunubi ne, khataya, zunubai. Thumma laqaitani, sannan ka zo min ranar gobe kiyaman nan, la tushrik bi shay'a, sharadin baka tarayya da ni, wato baka hada wani da ni a cikin ibada, la ataituka, zan zo maka ranar gobe kiyama, bi qurabiha maghfiratan, da kwatankwacinta gafara. Allah ka mana gafara. Wannan hadisi malai ya ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito shi, ya ce hadisun hasanun sahih, hadisin kyakkyawa ingantacce. Idan muka ɗauki takhrij na wannan hadisi, Imam Tirmidhi ya wannan hadisi a cikin sunan ɗinsa, mujalladi na 5, shafi na 548, hadisi mai lamba 3540. Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami' na Tirmidhi. Sannan wannan hadisi har ila yau malamai wasu sun ce bai inganta ba ta riwayar Tirmidhi din, amma Albani ya inganta shi saboda a cikin isnadin sa wato akwai wani mutum majhul. To ta kaga Albani ya inganta shi? Albani ya inganta shi ne saboda ya zo ta hanyoyi da dama. Alga misali, Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujalladi na 5, shafi na 167. Imam Darimi ya rawaito shi a cikin littafin sa, mujalladi na 2, shafi na 322. A cikin isnadin sa har ila yau akwai Shahr bin Haushab, wanda wasu malamai suna za'afa shi kuma suna cewa wato saduqun ne. Sannan har ila yau Imam Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jam al-Kabir nasa, mujalladi 12, shafi na 19. Sannan akwai tarwaya wacce ta zo ta Ibn Abbas, wacce ita ma sanadin sa akwai rauni. To sai kasance hadisin ya samu inganci ta hanyar ruwayoyi wanda suke raunana ne, amma hadisin ya samu daraja, ya samu karbuwa. Idan muka shiga sharhi game da wannan hadisi, malam ya ce an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik al-Ansari al-Khazraji, khadimu Rasul sallam, mai sallam hidima, ya masa hidima shekara 10. Wanda sallam yake cewa sallam bai taba dukansa ba, bai taba hantararsa ba, duk abin da ake shi sai ya dawo. In ya kawo masa haka, bai taba cewa baka daidai ba, bai taba cewa so mun kaza ba, na nawa ka so wannan, me yasa suka baka kaɗan, me yasa suka ƙara maka, duk amsalin baya tabbas. Wani malami yake cewa wannan bawan Allah daga cikin samu a sallam ya daga cikin samu daraja a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai amma sallam hidima falala ce babba. Allah ka ba mu hidimar kula da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce sami'tu rasul sallam, na ji ma'aiki sallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah ya ce, faɗin ma'aikin sallam Allah ya ce, alama ce wannan hadisi daga cikin alamomin hadisan al-qudsiyya, hadisi ne qudsi ko hadith al-ilahiyya, shine hadisin da Allah zai faɗi cewa ya faɗa kai tsaye a sallam ya rawaito directly zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, babu tafinta, babu wanda yake kusa da shi, babu wanda zai ce kamar intermediary wani tsakanin gabaki ɗaya. A sallam kai tsaye zai ba da wannan labari game da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda mu yi wancan bayani a cikin hadisi na 24 a wannan littafi. Me Allah ya ce? Ya ibna Adam, ya kai dan Adam. Wannan harfin nida ne. Allah ya amfani da harfin nida dan a jawo hankalin dan Adam gabaki ɗaya. Kuma dan Adam ya samu daraja, aka hada shi da babansa. Duk dan Adam so ke hada shi da babansa, ba so a hada shi da babarsa, saboda asali baba shine. Amma idan aka ce Ibnu ummihi, dan babarsa, ina babansa? Kaga hadari ne, ba so a bincika dai, sai a yi shiru. To amma asalin mutum shine ya tunƙaho da mahaifinsa. Sannan malamai suke cewa ibn da bunai idan aka hada shi da suna, suna kawai ka ce Ibnu Muhammad, Ibnu Salih, ana nufin ɗa namiji. Amma idan aka hada ibn da bunai da suna wanda yake na al'umma ko abin da ya shafi al'umma, to ana nufin maza da mata. A nan yabna Adam namiji da mace ake nufi, ba kawai a ce maza ake nufi banda mata. A ina aka ce yabna Adam, yabna Adam, har da mace a ci. Yace innaka, ya amfani da inna tawkid athqila, ma da'autani, ma shartiyya ce, muddin da'autani ka kiraye ni, wato kai min addu'a, ka roƙe ni, wa rajautani min raja, kai min fata na samun alkhairi, illa gafartu laka, To sharadi ma shartiya ce ta nufi ila shart. Me sharɗin? Shine da auta ne, ka kira ni, muddin ka kira ni. Me jawabu shart? Duk sharadi da jawabi shine gafartu, na gafarta maka. Ai gafartu laka, zan gafarta maka ala ma kana minka, ga abin da ya kasance tare da kai ko ga abin da ka aikata. Duk abin da ka aikata, komai girmansa, gafartu laka, Allah ce zan gafarta maka. Wala ubali, ba zan damu ba. Ai la ahtam wala ubali, I don't care. Allah bai damu ba, zai gafarta maka. Wato Allah bai hasara komai ba. Sai dai wannan falala ce gare mu. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, aka sake maimaita wannan uslubi na jan hankali. Ya ibn Adam, law balagat dhunubuka anana sama, inda mutum zai zunubi, da a ce zunubanka sun kai hantar sama, sun kai sama can gaba ki ɗaya, inda a ce akwai limit, za mu iya sanin ina ne ƙarshen sama ne, nan ne ƙarshen sama, to zunuban mutum ya kai nan. Dan adam bai san ina ne ƙarshen sama ba. Duk ilimin bature ba shi da iko ya ce ga iyakacin sama, ba shi da iko. Ya sa musamman da muke gani inda jirgi ke zuwa kawai dan muka sani, abin da ya wuce kuma sai ikon Allah. Amma waɗanda suke cewa ana rocket yana zuwa sama jannati, yana zuwa wata, za su ga sun fita daga duniya, za su ga duniya kamar bal. Na akwai wata matsala da take kewa take dawowa, malam musulunci suna cewa duniya musattaha ce, musattaha wato plane ce, ba kurawiya ba ce, ba kamar bal take ba. Shi kuma bature ya ce maka kan bal take. To suna ka hujjoji daga ayan Qur'ani da wasu abubuwa wanda ba bagiran tattaunawa ba ne. Amma ala kulli hal, inda mutum zai san ina ne sama take, iyakacin sama, to da zurbin mutum za su kai nan. Ka san ko zurbin mutum ɗakin ya cika masallacin nan, babban al'amari ne wajen Allah, ba san me Allah zai masa ba. Ta yi Allah ya dinga kona shi sai shekara miliyan a jahannama, Allah ya shi wannan masallacin kawai, balta a ci ya cika duniya gabaki ɗaya. Yake cewa ya ibn Adam, law balagat dhunubuka anana sama, da a ce zunubanka za su kai wato saman duniya gabaki ɗaya, summa astaghfartani, sannan ay talabta maghfirati, ka nemi gafara ta, ghafartu laka. Wato duk abin da zaka yi ya kai bawan Allah, ka nemi gafara, Allah zai gafarta maka. Yasa da aka samu sabanin malamai, mutum ne wannan hadisi, wannan sabanin ya da hadari kwai da gaske. To amma an samu sabanin malamai, mutum ne ya zunubi, ya tuba, ya sake yi, ya tuba, ya sake yi, ya tuba, Allah zai yafe masa ko ba zai yafe masa ba? Imam Malik yake cewa a cikin wasu zunuban Allah ba zai yafe ba, abin ya zama tala'ub, ya zama wasa. Imam Malik bai ce tala'ub, bai ce wasa ne, fassara shi da wasa, amma ya gani akwai zunuban da tabbas Allah ba zai yafe ba. Amma Imam Shafi yana ganin Allah zai iya yafewa. To akwai hadisin da suke magana akan wannan. An sallama yake cewa Allah ke cewa idan bawa na ya zunubi, ya ce ya rabbi qad aznabtu dhanban, ya Ubangiji na na yi zunubi, faghfir li, ka gafarta mu. Sai Allah ya ce hadha abdi, wannan bawa, ya ga mala'ikunsa, wannan bawa na ne ya yi zunubi, wa Arafa anna lahu rabban yaghfiru lah faqad ghafartu lah, kuma sun cewa da Ubangiji wanda ke gafartawa, to Allah na gafarta masa. Thumma aznaba dhanban, sannan bawa ne sake wani zunubi na biyu, ya ce ya rabbi na yi zunubi, ka gafarta min. Sai Allah ga mala'ikunsa, bawa na yi zunubi kuma ya san akwai ubangijin da yake gafarta masa, na gafarta masa. Bawa ne sake wani zunubin har ila yau, ya ce ya Allah na yi zunubi, ka gafarta min. Sai Allah ce da mala'ikunsa, wannan bawa na ne ya yi zunubi amma ya san akwai ubangijin da yake gafartawa, na gafarta masa. Ya ce ishhadu, ku kafa hujja ya ku mala'ikuna, duk abin da bawa na yi na gafarta masa. Daga yanzu duk abin da mutum ya yi Allah gafarta masa. To haka wannan daraja ce babba, kuma ya dace da ra'ayin Imam Shafi'i game da wannan. Law balagat dhunubuka anana sama, da a ce zunubanka za su kai saman duniya, sannan mutum ya nemi gafara. Yasa ake so lallai bawa kada duniya ta ruɗe shi, kada time ɗin da ya samu. Hadisin da makaranta, wa khudh min sihhatika li maradik wa min hayatika li mautik. Hayat ɗinka damar ka kan ka mutu.
Kullum ka zauna, kada a ce baka yi istighfari 10, sun yi kaɗan, sun yi kaɗan. Ka yi istighfari 100 zuwa sama. Mutum yana zama a 24 hours ba abin da yake, chatting yake. Har za ka yi chatting ba ka yi istighfari 100 ba? Za ka je ka yi hira da abokai ba ka yi istighfari 100 ba? Ka ce kana son aljanna Ubangiji? To wannan falala ce ta wato yawan istighfari. Allah ka gafarta mana. Daga cikin fa'ida wannan hadisi, idan muka zo za mu yi magana akan wato farin cikin Ubangiji ga bawan sa wanda yake neman gafara. Yace, ya ibn Adam, sau uku kenan, ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka zo min da kwatankwacin ƙasa duniya dukkan su zunubi ne. Ina ka je zunubi, ka san da manyan da ƙananan da na tsakiyar, duk wanda zaka iya tunanowa a ranka zunubi ne, duk suna ciki. Ka mangara wancan, kai kaza, kai kaza, duk khataya. Thumma laqitani, sannan ka idan ranar gobe kiyama, sharaɗin la tushrik bi shay'a, baka tarayya da ni a cikin ibada. In zaka ibada, ni kadai zaka yi wa. Duk abin da ibada ta kunsa na daga roƙo da tambaya da neman agaji da neman tanyo da addu'a da bakance da alkawari na cikawa, duk abin da za ka yi wannan wanda shi alaka da ibada, duk Allah za ka yi wa. Muddin ka yi wa wani, to mutum ya yi shirka. To don mutum ya yi shirka, Allah ba zai gafarta masa ba. Saboda me? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah baya gafartawa da ai tarayya da shi. Bi ma'ana, idan mutum yayi aiki bai nemi ladan Ubangiji ba, bai nemi gafara Ubangiji ba, Allah bai gafarta masa ba. Amma idan mutum yayi zunubi har da shirka, ya ce Allah gafarta min shirka nan, to Allah zai yafe masa. Saboda shirka babban abin da yake ruguza aiki ne. Duk hidiman mutum, duk malantarsa, duk abin da ya na hidima na addini, wallahi shirka ɗaya ta ruguza aikin. Yasa Allah ga annabi, walau ashrakta la yahbatanna amaluk, da za ka yi shirka da aikin duk sun ruguje gaba ki. Wallahi mutum kada kuskura ya amfani da shirka a cikin mu'amalarsa da Ubangiji. La tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira, da zan zo muka da kwatankwacin duniya duk gafara ce, gafarar zanubai. Allah gafarta mana. Wannan shine a taƙaice game da wannan hadisi da muka ɗauka. Sai fa'idoji. Fa'ida ta farko, kafin a ce mun lokaci ya kusa, wannan hadisi daga cikin hadisan qudusiyya ne, a hadith al-ilahiyya wanda suke daraja mai girma, wanda daga alqur'ani sai su. Daga alqur'ani shine farko, saboda qur'ani mu'jiz ne, ga garbadau ne, muta'abbadun bi tilawati. Idan mun karanta shi za mu samu ibada, za mu samu lada. Harafi ɗaya na qur'ani lada 10. Amma ba ce maka hadisul qudsi harafi ɗaya lada 10 ba. Za ka ce maka ya ibadi harafai nawa ne? Haka da harafai guda nawa? Guda takwas. Alga misali a ce takwas, ya yabna adam, yabna adam, harafai takwas ko tara, lada goma goma. Ba faɗa ba, amma qur'ani an faɗa. To yasa wanda fi daraja shine alqur'ani ka cokom ɗinsa, sannan hadisul qudsiya, saboda shi hadisin babu wani tsakanin annabi sallam da Ubangiji. Sannan ko sharon hadisai da sallam muke bayani game da addini. Shara minti 3. To a gurguje, cikin fa'ida wannan hadisi har ila yau, Allah ya ba da falala ga dan adam. Allah karrama dan adam. Adam yana da karamci da falala. Wala qad karramna bani adam. Allah ya ce masa yabna adam. Ɗaya hadisin na 24 ya ce ya ibadi, ya bayina. Allah karrama dan adam. To lalle tunda Allah karrama mu, kar ka wulaƙanta kanka, ka ji amfani da wannan damar da Allah karrama ka, ka sanya karamci na a inda Allah ke so. Wato ka sayyara rayuwarka, ka juya rayuwarka ta zama hidima ga Allah Tabaraka wa ta'ala, hidima ga addinin Allah, hidima da abin da sallam ya zo da shi. Fa'ida ta gaba, wato ma ausa'a rahmatullah, mamakin faɗin rahama Ubangiji, wa maghfirata, da gafararsa. Dan adam ba zai iya kintata bayanin yadda rahama Ubangiji take ba, da yawan gafararsa ga bayinsa. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahama Ubangiji ta mamaye komai ga baki ɗaya.
In ba da bar rahamarsa ba, yaushe zai ce in ka roƙe ni zan baka, in ka nemi gafara ta zan maka gafara. Muddin ka zo min da zunubai sun hada sun taba hanta sama, ba kai tarayya da ni ba, zan gafarta maka. Wasu malamai suka ce wannan bayanin muka zo kansa, suka ce hadda hakkin jama'a, amma in ka zo kana neman gafara Allah zai gafarta. Sai Allah ya sa a ɗiba daga cikin ladanka a bashi, sai ka samu lada da yawa. A ɗiba a basu akwai raguwa. Ka san babban illar a ta ɗiba baka da raguwa, ko ba wanda zai baka. Yau mai fil mar'u min akhihi, wani taimaka min, yaushe ma zai ganka yana ta kansa, nafsi nafsi. Allah ka mana afuwa. Taucin fa'ida wannan hadisi, wato Allah mustajabu da'awa, yana amsa addu'a. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Muddin kana roƙon Allah, Allah so yake mu zama mai. In za ka ga wasu mutane za su yi bacci ta sun yi haka, an mamaki musulmi kawai ka zo na gaji, ka ɗauko mayafi kai haka, kawai ka rufe kanka da mayafi. Wa'ancan mutane za su yi bacci sai sun tsuguna akan gado sun yi haka, za su ci abinci, ga kayan daɗi, ga 'yan shila, ga cinyar sa, kasan cinyar sa babba ce, an gasa ta su, nan ga talotalo, nan ga agwagwa, masha Allah, wannan farfesu, wannan gashashe, wannan ba magana dai. Daga an zo me za ka yi? Mutum zai wuf ya cafki abin da yake so. Amma su wa'annan mutanen wallahi ba sa yi, sai su ya kai sai addu'a. Ya ce Allah da ka ba mu wannan, mun gode maka da ka ba mu wannan abinci. Kai musulmi ba ka addu'a ba? Allah kal maka ce bismillah, sannan ka ce Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Hanyar shiga aljanna cikin sauƙi. Wa rajautani raja, kar ka ce Allah ba ni shikenan. A'a, idan kai addu'a kana fata Allah amsa mu, Allah amsa mu, kamar rere ce. Yanzu idan mutum na son wani abu a wajen babansa, haba daddy, haba please daddy, babana, haba dan Allah babana, ummi ummi ummi, babata, ya hau kanta ya zauna akan cinyarta ya shafa ta, haba zan miki aiki. Marere cewa ce, amma Allah baya masa. Allah ba ni gidan wane, ba ni motar wane, ba ni gidan wane, amin. A ajiya kai da Allah zai baka. Yasa wannan addu'ar mutum ya saba kan samun dama a ɗaki ba kowa, kamar yadda ce ka zubar da hawaye. Wallahi ba ka fara duk addu'ar da ka zubar da hawaye a kanta sai ka ganta. Duk wata buƙata da ka faɗa Allah ka zubar da hawaye sai ka ganta. Abin da kawai baka gani ba, a kwato hakkin wani a baka. Amma in dai Allah ne zai baka, Allah zai baka. Allah ka bamu. A gurguje daga cikin fa'idar wannan hadisi, Allah zai gafarta zunuban nan. Yace illa ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Kuma idan Allah ya amsa maka ya gafarta maka, Allah bai samu naqasu decrease din wata power sa ba. Mulkin Ubangiji ba zai ragu ba, arzikin Ubangiji ba zai ragu ba. Yasa a wannan hadisi ke cewa kamar yadda za a sanya al-mikhyat, a sanya allura a cikin teku a ciro ta. Shin wannan allurar da aka saya ta a cikin teku aka ciro ta za ta rage ruwan tekun nan? Ha, ba ta rage ba. Rahama Ubangiji ba magana. Da cin fa'ida wannan hadisi har ila yau ya tuna min da wani hadisi a sallam yake cewa law annakum, da a ce ku mutane, wato da a ce mu, la tudhnibun, ba ma zunubi, da Allah ya tafiyar da mu gabaki ɗaya, sai zo da wasu mutane yuznibuna wa yastaghfiruna wa yaghfiru lahum. Da a ce ba ma ce astaghfirullah, da sai Allah ya tafiyar da mu gabaki ɗaya. Allah ya kawo su al'umma su dinga zunubi suna ce Allah gafarta mu, kuma Allah gafarta musu. Ashe abin da ake so ba laifi ba ne kai zunubi, ba wanda baya zunubi, amma matsalar illar mutum ya mutu a cikin zunubi. Kar ka yadda ka mutu kana cikin zunubi, ka yadda ka mutu kana musulmi. Amma dan mutum ya yi zunubi, ba wanda baya zunubi. Wani babban ma mai babban rawani, mai babban gemu, mai babban alkibba ma, in ka ga zunubin da yake ma sai a gudu. Amma Allah rufa masa asiri, to ustur ma satar Allah, duk abin da Allah rufa masa asiri a rufa masa asiri. Wanda kake zato din, duk mutumin da ka ga yana Wane yana kaza, shi ya fi kowa ma laifi. Wanda mutum ba zai ga laifin wani ba har sai ya hau kan laifinsa ya danne, sannan sai an guno. To lallai mutum kada ya damu cewa yana zunubi, almuhim ya dinga tuba. Shi yasa muke da sharɗan tuba. Daga ciki mutum ya bar zunubin, al-ikhla. Kana yi, bari. Mutum na sa hannu a cikin jakan mutane, yana satar naman miya, yana satar wayan mutane, yana satar takalma, yana ɓanna, yana dumu-dumu da kuɗin mutane ta lamba, ta waya, ta menene, ta biro, ya bari. Abu na biyu, ya yi nadama akan wannan. Sannan abu na uku, al'azm, ya kudurce bai sake komawa ba akan wannan aiki fi ma baqiya min umri. Idan kuma ya ɗauko hakkin jama'a, ya bar musu. To lallai mutum ya samu wannan, insha Allah ya yi tabbatar da sharɗan tuba. Allah ka mana afuwa. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, faɗin sa, da mutum zai zo, law ataitani bi qurabil ardi khataya, sun hada hadda manyan zunubai da ƙananan su da kaba'ir dukka baki ɗaya, inda mutum zai zo da su, to lallai mutum ya zo wa Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ya sharɗi la yushrik billahi shay'a. To ashe shirka masifa ce da bala'i, wani katon virus ne da ke hallaka ladaddaki. To mutum ba shi ba shi. Da cikin fa'ida wannan hadisi za mu ga yawan rahama Ubangiji ga bayansa, ghaffarun ne liman taba, mai yawan gafara ga wanda ya tuba. To mutum ya kasance kullum rayuwarsa a cikin min at-tawwabin. Yasa mutum ya ce, Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutahhirin waj'alni min ibadika salihin. Wannan addu'a ce mai kyau. Idan mutum ya da sallah, me ake so mutum ya ce? Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Idan kana faɗin wannan bayan sallah sau uku, za ga nan da nan ka zama bawan Allah, dan wali, babban walin ma, ba ƙaramin ba. Allahumma a'inni ala dhikrika, Allah ka taimake ni wajen zikirinka, ambatanka, wa shukrika, da gode maka, wa husni ibadatik, da kyautata maka aiki. Wannan addu'an ba a wasa da su, wallahi kana kula sai ga Allah kare ka. Saboda ba rayuwa bace, ba sallar bace, ba limancin ba ne, ba ilimin ba ne, ba komai ba ne. Ƙarshen ya ƙarshen ta yi, mala'ikan mutuwa ya zo, ya ka gan shi, ya ya ganka, da me kuka kare? Wannan mu ba mu sani ba, sai dai Allah ya ga dama ya nuna mana alama, ko ba zai nuna mana alama komai ba. Sai ga dan arne, dan arniya mai jan kunne ya ce ina jin sanyi, sai dariya haka, sai ya mutu. Bai ga mala'ikan mutuwa ba, bai ga mala'ikan mutuwa ba. Allah bai nuna mana mai gani ba. To akwai lokacin da mutum zai shiga cikin koma, su ma ya tafi. Sannan lokacin da kuma zai ga mala'ikan mutuwan, ba shi da alaƙa da mu, wanda ya ban mu, ya tafi cikin hanya. Shi sa su waɗanda suke nuna irin wannan bayanan sai suna cewa mutum ya tafi wata tafiya ce a cikin haske. To a hanya sai ya ga mala'ikan mutuwa, sai ya gawa wannan zai'ati gharqa. A lokacin da reflection na fuskarsa ba zai nuna mana mai gani ba, to da ya riga ya ba mu. To amma idan Allah yana so nuna mana aya, sai mu ga reflection na fuskarsa, sai ya fara ganin sa tun muna nan. Ya ce to ina ganin wasu mutane ban saba ganin su ba. Akwai bayan Allah suke faɗa wannan. Wani zai ce da Allah ku fita ku bani da baƙi na. Ya ce ga mutane wata halitta masu haske, bai taɓa ganin irinsu ba. To ga mutumin da ya faɗi wannan, akwai wanda ko zai ce ya ga wasu baƙaƙe dodanni, ku taimake ni, ku riƙe ni. Kaga wannan rayuwa ba ta kyau. To a ƙarshen wannan hadisi da mu karanta, shine ƙarshen wannan littafi da mu karanta na Arba'un Nawawi, wanda mun fara wannan karatu tun 14 ga watan 11, watan Zulqa'ada kenan, a shekara ta 1443, ne daidai da 14 ga watan 6, watan Jun, shekara 2022. Haka yanzu mu ce shekara ɗaya da wata wajen nawa kenan? Wajen wata 3. Yau shine ƙarshen wannan karatu a Litinin 10 ga watan 3 shekara 1445, wanda ya da 25 ga watan 9, watan Septemba, shekara 2023. Shine ƙarshen karatunmu insha Allah. Za mu tsaya nan sai kuma yadda hali yayi. Idan Allah na fa za mu ci gaba da karatun, to Allah ba mu iko. Idan kuma Allah wani ne ƙarshe, to Allah karɓi aikin mu, Allah sa karatun da muka yi dan shi muka yi, kuma Allah ya cire mana riya, ya cire mana sum'a, jiji da kai da fariya. Duk abin da muka yi kuskure a ciki dan mu burge, Allah ya cire wannan al'amari, ya gafarta mana. Abin da muka yi dan shi, Allah karɓe shi, ya zama haske gare mu a rayuwar mu. Allah ka mana afuwa, Allah ka mana afuwa, Allah gafarta mana. Aqulu qawli hadha Assalamu alaikum wa rahmatullah.